Sashen Hausa na Télé Sahel kenan ya soma gabatar da shirinsa na yau ɗin nan Lahadi. Yau muna ranar 16 ga watan Yuni, shekarar miladiya ta 2024, da ta yi daidai da ranar 10 ga watan Zulhijja, shine watan layya. A hali yanzu muna cikin daren Litinin 11 ga wannan wata, hijira tana da shekaru 1445. Masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan hili na waɗannan labarai na yau. Kamar yadda kuka sani, a ƙasashen duniya da dama a ranar yau ɗin nan ne 10 ga watan Zulhijja aka gudanar da shagulgulan sallar layya na shekarar bana. Kama daga can ƙasa mai tsarki ta Saudiya zauke nan Nijar, musulmi duk inda suke sun yi wannan sallah cikin farin ciki da murna. A nan babban birnin Yamai an gudanar da shagulgulan sallar Idi ne tare da halartar magabata na ƙasa, a sahun gaba shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani, da kuma wato ministan da ke kula da sha'anin tsaron ƙasa, da tsohon shugaban ƙasa na Nijar Muhammad Usman, da dai sauran ɗimbin musulmi waɗanda suka zo a nan babban masallaci na Juma'a na Kadafi da ke nan babban birnin Yamai domin halartar wannan sallah. Ga dai kaɗan daga cikin irin yadda sallar ta kasance.
الله أكبر. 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 بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
الله أكبر. الله أكبر.
الله أكبر.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
السلام عليكم ورحمة الله.
Bayan haka, bayan an kammala wannan sallah dai, limamin masallacin, cewa da wato Liman Hassan Karanta, ya yi wani jawabi na musamman zuwa ga al'ummar Nijar baki ɗaya domin a ci gaba da gudanar da addu'o'i a cikin waɗannan kwanaki masu albarka, saboda Allah maɗaukin sarki ya kare ƙasarmu Nijar, sannan ya ba mu damuna mai albarka. Yana mai cewa:
Jama'a, assalamu alaikum. Barka da sallah, barka da rana kamar ta yau, Allah ya maimaita muna. Muna yi ma al'umman Nijar duka barka da sallah. Muna tunar da al'umman Nijar maganan da za mu ba mutane shine don Allah, don Annabi, kar mu mance da kasan namu a Nijar. Mutane, duk wanda yana son Allah ya son kasansi, duk wanda yana kamnan manzon Allah ya yi kamnan kasansi. Mun ce mun nema ga al'umman Nijar, kowane masallaci kar a gaji karatun Kur'ani da azkar, a yawantar da wannan, saboda kasan nan namu muna so Allah ya tsare shi, da wanda suna shugabanmu Allah ya tsare su. Duk wanda yana da wani mugun hali ga wannan kasa, Allah ya maida mashi abin da ya nuhi. Duk wanda yana son kasan nan, Allah ya taimake shi da abin da yana roko, Allah ya karba. Don Allah ya karba, 'Yan uwa, mu ji tsoron Allah, mu son juna, mu son juna, mu yawanci istighfar, istighfar, astaghfirullah alazim, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kowa ya iya wannan, kowa ya yi wannan gwargwadon ƙarfin shi. Bayan wannan, malumai su akwai Alkur'ani, kar ku mance karatun Kur'ani kowane lokaci, saboda kasan nan namu muna so Allah ya taimake mu. Bismillahir Rahmanir Rahim. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الذي ما ولد مثله في الوجود ولم يولد مثله قط. اللهم يا حي يا قيوم، يا من يعلم ضمائر الخلق أجمعين، ويعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور، ويا بديع السماوات والأرض، يا ذا الجلال والإكرام، ويا صريخ المستصرخين، ويا غياث المستغيثين، يا مجيب دعوة المضطرين، ويا إله العالمين، منك نطلب حاجاتنا وأنت أعلم بها، فاقضها بحولك وقوتك يا ذا الجلال والإكرام، يا هادي يا نور يا مبين. وصلى الله على سيدنا محمد وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Daga nan babban birnin Yamai sai mu isa zuwa cikin jihohi na ƙasar nan, inda a can ma an gudanar da shagulgullan ita wannan sallah a cikin farin ciki da murna. Ga dai rahotannin da abokan aikinmu suka aiko muna daga jihohi daban-daban.
Kamar dai yadda aka gudanar a cikin sauran jihohin wannan ƙasa tamu, haka a wannan ranar ta Ladi al'ummar jihar Diffa su ma sun tafiyar da bikin sallar layya. Wannan kuma cikin kyakkyawan yanayi, fara'a, nishaɗi da annashuwa, tare da nuna murna da Allah ya nuna musu wannan rana mai tasirin gaske zuwa ga duka musulmi, inda tun da sanyin safiya dai maza da mata tare da rakiyar yara ƙanana, kowanne cikin kwalliya, saye da sabbin tufafi, suka kama wuri a nan cikin masallatan idi daban-daban da aka tanada a nan cikin garin Diffa don ba musulmi damar sabke nauyin da ya rataya a wuyansu. A nan babban masallacin Juma'ar garin Diffa, ɗaya daga cikin idi da aka tanada, a safin farko dai akwai gwamnan jihar Diffa, Général de Brigade Muhammadu Ibrahim Bagadoma, da ke tare da rakiyar sauran magabata na bariki da na gargajiya, a musamman mai martaba Kazalma Muhammadu Abba Kyari, chef de canton na Komadugu. Bayan raka'a biyu da aka gudanar kamar yadda aka kayyade a cikin kowace irin sallah ta idi, limam ya gabatar da huɗuba wadda ta danganta da duka irin sharɗoɗi da ka'idodi da suka shafi sallar layya, sai kuma yanka nashi rago, yanka wanda sauran musulmi za su zartas daga nasu gefe bayan kowanne ya koma gida. Kamar kuma yadda aka saba yi a irin wannan babbar haɗuwar ta addinin Musulunci, an gabatar da roƙon Allah zuwa ga ƙasar mu ta Nijar da al'ummar ta gaba ɗaya. Allah ya bamu damuna mai albarka, ci gaba mai ɗaurewa cikin mutunci da kiyaye amfanin juna, tare da fatan ganin da kwanciyar hankali ta wanzu a kaf faɗin ƙasar mu ta Nijar. Allah kuma ya kare ƙasar mu daga duk wani bala'i. Bayan wannan sallar da, kamar kuma yadda aka saba al'ada, magabata, shugabannin ma'aikatun bariki na kowane sashe da wakilan ƙungiyoyi daban-daban cikin raha sun isa a nan gidan gwamnan jihar Diffa, Général de Brigade Muhammadu Ibrahim Bagadoma, domin yi wa juna fatan barka da sallah tare da yafewa juna da kuma neman gafara. Albarkacin wannan sallar da gwamnan jihar Diffa ya yi fatan barka da sallah kamar haka.
Ina ma dukkan al'ummar jihar Diffa barka da sallah. Barka da sallah ga sauran jama'ar Nijar. Allah ya maimaita mana, Allah ya amshi ibadanmu. Kuma har kullum malamai suna gaya mana cewa irin wannan sallah in ta zo, a yi aiki da wannan dama don a nemi gafara, a yahe ma juna irin kurakuran da suka samu a tsakaninmu a tahiyarmu ta yau da gobe. Insha Allahu za mu ga bayan maƙiyanmu. Jama'a sun taimaka, da sarakan gargajiya da jama'a da malamai da kowa da kowa, an yi ta addu'a, kuma gashi muna gani da idonmu sakamakon addu'o'i da ake yi. To muna fatan za a ci gaba da wannan addu'o'i har sai Allah ya ƙwato ma Nijar 'yancinta kwata-kwata daga hannun azzalumai da suke neman su ƙwace mata dukiyarta Su danne mata haƙƙinta. Wannan sallah ta zo daidai da damana. Duk wani 'yanci da muke nema, sai in mun tabbatar da muna da abincin da za mu ci, kwana za a same shi. Kuma lokaci ne da ya kamata a jayo hankalin manoma da makiyaya. Kowa ya tsaya ya bi doka. In an bi doka, za a samu kwanciyar hankali. To, magana ta ƙarshe shine muna so mu yi kira da babban murya zuwa ga wannan 'yan ta'adda, 'yan bindiga daɗi wanda suka hana zamna tsaye, a zo a zamna a gina ƙasa tare. Kowa yana da wurin da ya kamata ya zamna. In kiwo kake so ka yi, in noma kake so ka yi, in sufuri kake so ka yi, in kama kifi kake, in menene kake so ka yi, kowa akwai wurin da ya kamata ya zo ya zamna ba tare da ya damu wani ba. Gwamnati da ta ce a shirye take ta yahe musu, da gaske take. Tunda kun gani kullum ta Allah akwai mutum ɗaya, biyu, uku suke ajiye bindiga su zo su tarro mu kuma mu amshe su. Ba wanda aka kashe, ba wanda aka kai gidan kaso.
Mu bayyana muku da cewa a nan cikin lardin Difa a ko'ina dai an tafiyar da wannan sallar cikin tsanaki.
A nan fuskar jihar Maradi, 'ya'yan Katsina da Gobir sun sallaci idin babbar sallah wacce suka gudanar da ita cikin raha da begen juna. A birnin Maradi kau sallah ta soma ne da al'adar hawan ƙaho a masarautar Katsinan Maradi, nuna albishir ne ga 'ya'yan Katsina gabaki ɗaya da nuna cewa gobe sallah. Wasan da ke gudana a kan giwa a ƙarƙashin jagorancin Sultan Ahmed Ali Zaki, wanda yake samun bakunta ta gwamnan jihar Maradi a kowace shekara don gudanar da wannan alkarya. Inda 'ya'yan Rinshi nasu ɓangare ƙarƙashin jagorancin Sarkin Fawa Alhaji Idi Kalede da yaran Katsina suke nuna gadonsu na gida. Biyo bayan bugun tambari da masarautun guda biyu ke yi, Gobir da Katsina, wanda ke nuna al'ada tun iyaye da kakanni da cewa gobe sallah. A nan birnin Maraɗi kau, ɗaruruwan al'umma ne musulmi maza da mata, yaro da babba suka karɓa kiran liman don gudanar da sallar idin babbar sallah wacce ta gudana a hilin masallacin Jingile da ke bisa hanyar Ɗan Isa. Gwamnan jihar Maradi, mai martaba Sarkin Katsinan Maradi Sultan Ahmed Ali Zaki da sauran shiga-shigan garin Maraɗin sun kasance ne a masallacin da zumar gudanar da raka'o'i guda biyu ƙarƙashin jagorancin liman Shafi'u Isaka. Jim kaɗan bayan ya gama raka'o'in guda biyu, liman Shafi'u Isaka ya gudanar da huɗuba tare da tarin addu'o'i na zaman lafiya ga ƙasar Jamhuriyar Nijar, wacce ke buƙatar ta a wannan lokaci, tsaro da tsarewa ga shugabanninmu na ƙasa da jami'an tsaronmu waɗanda ke hilin daga, kafin ya yanka ragon nashi na farko don baiwa sauran dukkanin al'umma musulmi idan sun koma a wuraren zaman su daban-daban su gudanar da makamancin hakan. Bisa hanyar sa ta koma masarauta, Sarkin Katsinan Maradi Sultan Ahmed Ali Zaki ya isa a fadar gwamnan jihar Maradi don yi mashi barka da sallah, wanda nasa ɓangare gwamnan jihar Maradin kwantarola na 'yan sanda Isu Mamman ya gudanar da tashi barka da sallah ga faɗin al'ummar jihar Maradi baki ɗaya.
Kira na zama al'umma shine kira na haɗin kai, zaman lahiya da kwanciyar hankali. Duka ɗan ƙasa ya kawo nashi goyon baya saboda cimma burin da aka sa. Wata 11 'yan ƙasa sun ba da goyon bayan su, kira mu da addu'a. Kira shine yau kuma hallau su dage da gaya ma Allah saboda ya tsare ƙasar nan, ya kare mu da sherin masu sheri. Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali mai albarka. Allah ya ba mu arziki mai albarka. Allah ya karɓi ibadan mu. Barka da sallah ga duka jama'ar jihar mu da ƙasar Nijar gaba ɗaya.
Makamancin shagulgulan wannan sallah sun kasance ne a masarautar Gobir ƙarƙashin jagorancin Sultan Abdu Bala Marafa, magatakarda na fadar gwamnan jihar Maradi Sa'adu Ibrahim da sauran al'ummar ƙasar Gobir baki ɗaya waɗanda suka sallaci raka'o'in guda biyu a hilin idin babbar sallah da ke tsibirin Gobir ƙarƙashin jagorancin liman Salifu Makau, wanda nashi waje ya jagoranci idi da huɗuba tare da yi ma ƙasa addu'o'i masu tarin yawa kafin ya yanka ragon nashi mai zama nasibi yin koyi ga koyarwa alaihi salam don baiwa sauran al'ummar ƙasar Gobir ɗin baki ɗaya gudanar da hadaya, ma'ana layya. Daga nan sarkin Gobir tare da tawagarsa sun ɗauki hanyar su ta komawa fada don ci gaba da yi ma juna barka da sallah da kuma ci gaba da shagulgulan sallar. Da fata a nan shine Allah ya maimaita mu ya gwada mu ta baɗin, amin summa amin.
Tun a jiya ne aka soma wannan shagulgula da karatu na Alƙur'ani a masallatai daban-daban. A yau tun da sanyin safiya ne tururuwar al'umma musulmi maza da mata suka kasance a nan babban masallaci na Idi wanda yake nan unguwar Nasara Idi, inda a nan babban imam, Imam Mamman Sani, ya jagoranci sallah mai raka'a biyu. Bayan ya yi huɗuba kuma ya yanka ragon shi wanda shine yake ba da Shaidar cewa al'umma musulmi su ma su yanka nasu raguna. An gudanar da shagulgula da kasancewar mataimaki na fadar shugaban ƙasa, Directeur de Cabinet Alhaji Habibu Isufu, masu ba da shawara a fadar shugaban ƙasa da magatakarda na jihar Damagaram da sauran hukumomi na bariki da shugabanni na jami'an tsaro. Daga nan sai mai girma gwamnan jihar Damagaram, Colonel Isu Labo, ya isar da sako na barka da sallah da sunan magabata na koli, a sahun gaba shugaban ƙasa, shugaban majalisa ta sojoji domin ceton ƙasar wannan tamu, Général de Brigade Abdourahamane Tiani, da Firaminista Ali Lamin Muhammad Zeine, zuwa ga al'umma musulmi na jihar Damagaram.
Dalilin wannan sallah muna isar maku da saƙo na barka da sallah na manyan shugaba na ga ƙasa, a sahun gaba mai girma General Abdulrahman Tchiani da Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine da dukkan mambobi na gwamnati. A sunana na gwamnan jiha muna maku barka da sallah. Allah ya maimaita mana da alheri, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Jama'a, kullum idan wannan dama ta samu muna ƙara jaddada maku mu ci gaba da roƙon Allah, mu ci gaba da kunutu, mu ci gaba da salloli domin Allah ya ba mu rinjaye bisa ga maƙiya. To sai mu ce shi dai Allah ya ce mu musulmai ne, kuma addu'a ita ce makaminmu. Mu ci gaba da addu'o'i, mu ci gaba da salloli na jam'i da kunutai domin duka waɗanda suke bin mu da muguwar yadiya a cikin wannan ƙasa, a cikinta kuma da waje, Allah ya kawo mana da su.
Daga nan duka wannan tururuwar al'umma suka kasance a nan ofishi na gwamnan jihar Damagaram domin isar mashi da sako na barka da sallah, da fatan Allah mai kowa mai komi ya nuna mu ta baɗin baɗaɗa cikin alƙarya daban-daban. Kamar birnin Damagaram, al'ummar gundumar Murya sun gudanar da shagulgula na sallah a ƙarƙashin jagorancin Prefect Kaptena Ramatu Abdullahi da mai martaba sarkin Murya Alhaji Mutane Musa, inda suka isar da sako na barka da sallah da duka al'umma musulmi na garin Murya da sunan magabata na koli, kuma da fatan su ci gaba da yin addu'a Allah mai kowa mai komi ya kawo kwanciyar hankali da haɗin kai da zaman lafiya a cikin wannan ƙasa tamu.
A ƙasa mai tsarki ta Makka, kamar yadda kuka sani, al'ummar Nijar musulmi sun samu isa domin sabke farali. Daga cikinsu akwai alhazai na kamfanin aikin hajji da umara na Hambali Voyage, waɗanda a ranar jiya suka yi hawan Arfa a cikin tsanaki da kuma farin rai. Bayan haka sun yi bayani da murna da kuma godiya ta musamman ga magabatan ƙasa waɗanda suka yi ruwa suka yi tsaki aka samu gudanar da wannan aikin hajji a cikin sauƙi. Abokan aikinmu sun samu yin hira da ɗaya daga cikin wato alhazan na Hambali Voyage, wacce ta yi wannan bayani kamar haka.
Allah ya yarda an yi addu'a, mun yi addu'a, Allah ya kare, Allah ya ƙara taimaka, ya ƙara muna buɗi, Allah ya taimaki ƙasarmu, Allah ya raba mu da duka shedannun da za su tada muna zamna tsaye. In Allah da kowa tun da aka zo ake ce mana a ƙasa addu'a, lalle kam an yi, an shayi.
To madalla, masu kallonmu da sauraronmu, da fata Allah maɗaukin sarki zai ci gaba da kare ƙasar nan tamu ta Nijar, ya tabbatar mana zaman lafiya, kwanciyar hankali, arziki da wadata. A nan muka kawo ƙarshen waɗannan labarai na yau ɗin nan, sai dai muna barka da sallah zuwa ga illahirin 'yan ƙasa baki ɗaya na cikin gida da na ƙetare. Allah maɗaukin sarki ya maimaita muna, Allah ya karɓi ibada, Allah maɗaukin sarki ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu ga baki ɗaya. Assalamu alaikum.